Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa. Kashi na 17 na marubuciya Amira Adam. Fitar su Shukura ba jimawa ita ma Inna ta zo ta yi wa Uwani sallamar za ta je kasuwar Garu. Mami ta aike ta yin cefane. Ita kanta Inna ta so ta yi Uwani, sai dai tana tsoron kar ta je ta yi abin da za ta bar aikinta, don da kuɗin albashinta take samun rufin asiri. Lokacin da Uwani ta gama galabaita, ga yunwa ga kuma gajiya, can kicin ta je ta ajiye wa Mami geron saboda ba ta san yadda za ta sarrafa shi ba. Ta fito za ta shiga ta ƙofar falo, ta hangi wani tafkeken tafkeken ƙadangare har a fili, sai da Uwani ta saki murmushi. Ta ɗauko tsumma a kicin da sauri ta ƙarasa wajensa ta yi a'uzubillah, sannan ta damƙe ƙadangaren. A wannan karon ta ci alwashin yadda Mami ta azabtar da ita ko ita ma sai ta rama. Har ta gama tsara komai, ko da ta kwaɓe mata tana gamawa ko ƙura za ta yi, komawa za ta yi wajen Dada, kuma ko kashe ta za a yi ba za ta dawo gidan ba. Cikin sanda take tafiya har ta shiga falon, babu motsin kowa. Daga can ɗakin Mami ta fara jiyo muryar ta sama-sama, da alama waya take yi. Ta matsa a hankali da niyyar ta buɗe ƙofar ta tsira mata ƙadangaren. Ta ji Mami na faɗin, "Haba Hajiya Karima, kin gani nan fa na tuɓe kaya, yanzu haka wanka zan shiga. Don Allah ku jira ni. Kin san yadda nake bala'in son haɗuwa da matar DC kuwa? Kin san fa duk inda harkar manya take ba ma sanya da ita." Uwani ta saki murmushi da ta tuna tsiyar da za ta ƙulla wa Mami. A kan kunnenta Mami ta gama wayar ta faɗa banɗaki. Sai da ta tabbatar da wankan Mami ya fara nisa sannan ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali ta shiga. Ƙofar banɗakin ta nufa, sai da ta fara murɗe ƙofar da sauri-sauri. Daga ciki Mami na saɓa sabulu a fuska ta ji ana murɗe ƙofa. Mamaki ne ya kama ta don ta san su Shukura ba sa nan, kuma ko suna nan ba za su buɗe mata banɗaki ba. "Waye a nan?" Mami ta tambaye ta a hasale. Uwani ta kausashe murya ta ce, "Sarki ne ya zo da kansa, ba aike ba." Da mamaki Mami ta furta, "Sarki wane iri? Kai waye da har za ka tsallake ko'ina ka shigo ɗakin matar aure kuma har ka nemi buɗe ni a banɗaki?" "Sarautar ce haka, kuma na aure ki daga yau tunda na samu sukunin mai gidanki baya nan. Dama tun ranar da aka yi maganar auren ɗanki Jafar ni ma na kai kuɗin aurenki. Yanzu haka kuma biyo ki na yi domin na ɓarje amarci." Uwani ta ƙarasa magana tana dariya na son ƙwace mata. A hargitse Mami ta ce, "Kai malam, wai waye kai ne? Ba ka da hankali da za ka ce kana son matar aure?" Uwani ta sake kausashe murya ta ce, "Ni dai babban buri na ki bani haɗin kai domin ni matashin saurayi ne dai. Soyayya ce kawai ta sa na tsaya a kanki, amma kada ki yi mamakin kasancewa ta halittar da ba irin taki ba." Uwani na gama faɗar haka ta buɗe ƙofar a hankali ta wurga wa Mami jangwala gwadan nan, sannan ta janyo ƙofar da ƙarfi ta rufe. Da yake da makulli a jikin ƙofar, nan take Uwani ta murza makullin ta cire shi ta ajiye a gefen gadon Mami. Lokacin da Mami ta ji abu ya sauka a kafaɗarta, da sauri ta hau kiciniyar wanke kumfar fuskarta. Hannunta ta kai ta shafo kafaɗarta bayan ta wanke fuskarta. Wani irin ƙadabarbar ta ji jikinta ya hau karkarwa. Ta yi ta maza ta yi wurgi da shi, sai a lokacin idonta ya sauka a kan tafkeken ƙadangaren nan jangwala gwada da yake shi ma ya galabaita. Nan take suka fara 'yar tsere da Mami a banɗaki. Duk yadda Mami ta so buɗe ƙofa sai ta gagara. Cikin kuka Mami ta ce, "Wayyo Allah Lado, Jafar kana ina? Ka kawo mini ɗauki."
Uwani ta gimtse dariyarta ta sake matsawa jikin ƙofar ta ce, "A yanzu babu mai iya taimakon ki domin amarci na zuci, kuma daga yanzu ni fa zan dinga rikiɗa har zuwa surar mutane ina kawo miki ziyara." Uwani na gama faɗar haka ta silale ta fice daga ɗakin, cikin sauri ta zagaya ta wuce sashenta. Jafar ta gani ya yi ɗaiɗai a falo yana bacci, da alama kallo yake yi bacci ya awon gaba da shi. Dan ga remote nan a gefensa. A hankali ta wuce cikin ɗakinta ta faɗa kan gado tana sauke ajiyar zuciya. Ƙugin da cikinta yake yi ne ya sake ankarar da ita yunwar da take cinta. Kicin ta faɗa tana fara duba tukwane, ta ci karo da guntuwar indomin da Jafar ya ci ya rage. Tukunyar ta ɗauko ta zuba shayi ta koma falo ta zauna ta ci, sannan ta buɗe botikin dubulan ɗinta ta ɗebo alkaki da dubulan na gararta ta baje a ƙasa ta ci gaba da lodawa cikinta. Tana cikin ci suka ji bugun ƙofa kamar za a ɓalle ta. "Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, akwai abin da yake faruwa a sashen Hajiya." Jafar shi da Uwani kusan lokaci ɗaya suka miƙe a zabure. Da sauri Jafar ya buɗe ƙofar ya ga Lado da Baba Tsoho a ɗumauce ya ce, "Lafiya Lado?" "Ranka ya daɗe, bugun ƙofa nake ji a sashen Hajiya, kuma idan aka buga bayan wani lokaci sai na ji shiru, kuma sama-sama nake jiyo muryar Hajiya kamar tana kuka." Jafar tun bai gama jin kalaman Lado ba shi da Uwani suka zuba a guje suka yi sashenta. Ganin haka ya sa Lado da Baba Tsoho suka rufa masa baya. Jafar na zuwa ɗakin Mami ya nufa, abin mamaki komai tsaf yake, babu wata hayaniyar tashin hankali. Wani irin numfarfashi suka ji a cikin banɗaki. Da sauri Jafar ya dinga buga ƙofar yana kiran sunanta. Bugun da Jafar yake yi ne ya sake farfaɗo da Mami daga suman da ta yi, wanda ta yi suma cikin banɗaki babu adadi. "Jafar wayyo Jafar, ka shigo ka taimaka mani." Mami ta yi maganar a galabaice don saboda wahalar da ta sha ko motsin kirki ba ta yi. Da ƙarfi Jafar ya dinga buga ƙofar amma ƙame take ƙam ta ƙi buɗuwa. "Ranka shi daɗe, wannan ba shi ne mabuɗin ba." Lado ya ɗago key ɗin da ke kan gadon Mami. Da sauri Jafar ya karɓa ya buɗe, yana buɗewa ƙadangaren ya yo bakin ƙofa a guje. Ganin haka ya sa daga Lado har Jafar suka ɗiba a guje. Sai da suka ga ya shige ƙarƙashin gado sannan suka fara leƙowa. Mami da rarrafe da jan ciki ta fara tahowa. Baba Tsoho ya tunkari ƙofar banɗakin da niyyar taimaka mata. Yana leƙawa ya hangi Mami tumbur, da sauri ya juya da baya yana faɗin, "Kai, a'uzubillahi, wannan lamari da muni yake." Baba Tsoho ya nufi bakin ƙofa. Su Jafar na ganin yadda ya dawo jiki a sanyaye. Lado ya je zai shiga, da sauri Baba Tsoho ya girgiza kai ya furta, "Ka dawo Lado, abin babu kyan gani." Lado kam na zuwa ya ci karo da Mami na jan ciki. Mami da take a yunwace da neman taimako ta fara jan ƙafar wandon Lado tana faɗin, "Ku fitar da ni, ku fitar da ni daga gidan, idan ba haka ba za su kashe ni." Ganin yanayin da Mami ke ciki ya sa Lado ya fizge a guje yana faɗin, "Subhanallah, wannan lamarin ya munana, haba tsoho, me yasa baka buɗen aiki ba?" Jafar ya nufi tsoho, "Tsoho, me yasa baka buɗen aiki ba?" Jafar ya nufi banɗakin. Kamar haɗin baki Lado da Baba Tsoho suka yi sufa suka dafe kafaɗunsa suna faɗin, "Wallahi al'amarin akwai muni Jafar, kada ka shiga." A kufule Jafar ya fizge ya ce, "Ni da uwata ne za ku yi mani iyaka? Duk halin da take ciki ni ba zan guje ta ba." Jafar ya fizge da ƙarfi ya tunkari wajen da Mami take. Jafar na shiga da ya ga halin da Mami take ciki tiris yayi. Da sauri ya juya cikin damuwa ya dubi Uwani ya ce, "Maza ki shirya ta, za mu wuce asibiti." Uwani da ke kimtse dariyarta ta wuce sumi-sumi kamar sabuwar munafuka Ta ƙarasa wajen Mami da ke sharɓe a ƙasa. Baba Tsoho shi da Lado dama tuni suka fito harabar gidan, suna nan tsaye Jafar ya fito abin duniya ya dame shi. Kai Jafaru, wai ya aka yi ƙadangare ya shiga har banɗakin mahaifiyarka, ko dai ture aka yi mata? Jiki a sanyaye Jafar ya ce, "Wallahi Baba Tsoho ban da masaniya, kana gani dai ku ne kuka kira ni daga ɗaki." Daga haka gaba ɗaya suka yi jigum-jigum. Abinka da mai ƙiba Uwani da ta ɗago Mami sai dai ka ji ta sake komawa sharaf, kuma har lokacin idanun Mami a rufe suke. Da ƙyar Uwani ta samu ta ƙarasa da Mami bakin gado ta zaunar da ita a kai ta sake tafiya sharaf saboda kayan da ta gani a gefe wanda Mami ta ɗauko za ta sa ta fara dubawa. Rigar maman Mami ta ɗauko, ai kuwa Uwani tana ɗagawa ta faɗa a wajen tana ƙyaƙyata dariya saboda girman rigar maman. Sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe ta fara kiciniyar sakawa Mami. Da ƙyar Uwani ta samu ta shirya Mami sannan ta leƙa waje ta kira Jafar. Yana zuwa nan take ya kama Mami, ita ma Uwani ta kama ta suka fita da ita. A kujerar baya suka saka Mami, Jafar ya kunna motarsa suka wuce.